أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. A gurguje ƴan uwa ku yi haƙuri. Kamar yadda ne muku bayani can bayan ofis ɗina aji kuma yara suna islamiyya, dole karatunsu zai ringa shigowa, ko kuma in suna magana zai ringa shigowa. To nan ma yana daga cikin gurarenmu da ake aiki, sai na gudo nan gidajen marayu ne kamar yadda kuke gani haka. To sai na zo gurin don na gabatar da karatun a nan. To da yake har yanzu aiki ake ta yi, to sai suka kashe injin. Ni kuma rautar da muke amfani da ita kun ganta a ƙasa, rautar ita kuma mai amfani da wuta ce, nefa ne ko dai inji. Wato idan kana zarewa ta mutu. To shi yasa su sun gama aiki can suna zarewa, ni kuma sai ya katse. Amma insha Allahu za mu ci gaba, dan na cire sim ɗin na sa shi a cikin waya direct. Kaga ba lalle ba ne a samu wannan matsalar. A gurguje ƴan uwa, tunda na riga na yi bayani na sauka, wani kuma zai iya hawowa, wannan zai ji ba zai ji bayanin farko ba, amma yana da kyau da Allah duk wanda ya zo zai ji wannan bidiyon na da Allah ya koma baya ya je ya saurari bayanin da ne da Allah cikin bidiyo na farko a wannan pejin na Alkanawi, da Allah ya yi haka. Za mu koma a gurguje in danna shi malamin, sa'annan kuma in na danna shi ya faɗi, sannan kuma sai in ɗora, saboda mu kiyaye abin da ya faɗi kada mu manta a baya.
In abin da mutum ya nisanci duk wani abin da ya shafi abu ne a matsala ta addini, ko kuma ma a ce matsala ce ta aƙida, ka nisanci a ce wai kai ne mafari akan al'amari. A samu babu wanda ya rigaye ka da wannan magana sai kai ne na farko, saboda ka fi kowa lalacewa a ce kai ka fara abu, ka nisanci wannan. A ce tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau ba a taɓa samun wanda ya ce Allah yana da ƙungiya ba sai kai ka fara. Ba wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ke ciki. Ai duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru bai ce komai a kai ba, me ya kamace ka kai? Kai shiru. Abin da sahabbai suka yi shiru a kai, me ya kamata ka yi? Kai shiru.
To kamar yadda kuka ji, wannan shine bayanin da malam yayi, wanda na ba malam shawarwari a baya, wanda duk wanda yake bibiya na in ya bibiyi bidiyon farko zai ji. Da haka zan ci gaba da karatun. Kamar yadda na ce, wato a ka'ida ba haka malama suke ba. A ka'ida idan mutum ya amfani da wani lafazi babu shi cikin Alƙur'ani da hadisi ko cikin zantukan magabata, babu shi, to ba haka malama suke mu'amalantarsa ba gaskiya, ba haka suke ba. Kamar yadda na ce, irin wannan masail ɗin wanda zai fi cutuwa shine jahili, saboda in aka samu wanda yake mu'amalantar mas'alar mu'amalanta irin ta jahilai, to zai ci riba kuma jahilai za su halaka. Ko kuma aka samu wani ɗan son zuciya yana mu'amalantar mas'alar irin mu'amala ta jahilai, to zai rikitar da jahilai. Duk da cewa gaba ta farko da malam ya batu, ni ma na yi nasiha irin al'alfaz al-mujmala allati tahtaju ila tafsirin wa bayanin wa idahi, musamman a wannan lokaci masu karantawa su ringa nisantar su, don wani wallahi zai kafirta ka da wa'annan al'alfaz al-mujmala din. Wani zai sa ka ka zamanto ɗan bid'a da wa'annan alfaz mujmala din. Wato duk maganar da tana buƙatar tafsiri Ka nisance ta, saboda in jahili ya riƙe ta to zai sa a kafirta ka ko ya kafirta ka, ko in wani ɗan son zuciya ya riƙe to zai sa a kafirta ka. Amma in malami ne ya karɓe ta, duk da cewa lafazin bai zo ba cikin Alƙur'ani ko hadisi ko kuma cikin zantukan magabata, in malami ne ya karɓe ta ko ɗalibin ilimi zai ma mu'amala ta ilimi. Amma jahili mu'amalar jahilai zai ma, ɗan son zuciya mu'amalar jahilai shi ma zai ma. Da haka idan mutum ya amfani da wannan lafazan ba haka ake masa mu'amala ba a tafiyar ta sunna, ba haka ake ba. Ko da lafazin bai zo ba cikin Alƙur'ani da hadisi ko kuma magabata, ba haka ake masa wannan mu'amala ba. A kama shi da wannan lafazin kai tsaye, sai an nemi ƙarin bayani daga gurinsa. Wannan shi ne aiki na adalci, shi ne aiki na ilimi. Tsaya kuma in nuna hakan cikin littattafan malamanmu. Misali cikin Majmu'ul Fatawa gashi, cikin Majmu'ul Fatawa gashi, Majmu'ul Fatawa ce wannan, Majmu'ul Fatawa gashi a cikin mujalladi na 5 cikin shafi na 157 ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa. Bayan ya koro magana sai ce wabil jumlati, in ka tattara abun duka sai ce fa ma'lumun annal alfaza naw'ani. Yace fa ma'lumun, ya ce sanannen abu ne annal alfaza, cewa lafaza naw'ani nau'ika biyu ne. Yace lafzun warada fil kitabi wa sunnati aw al ijma', akwai lafazin da ya zo cikin Alqur'ani da sunna ko kuma ijma'i. Yace fa hadha al-lafzu yajibu al-qawlu bi mujibihi, ya ce wannan lafazin yana wajaba a yi magana a tabbatar da abin da lafazin ya wajabta. Wannan lafazin tunda dai ya zo cikin Alqur'ani da sunna ko kuma ijma'i, ya ce sawa duk ɗaya ne, fahimna ma'anahu, shin mun fahimci ma'anar wannan lafazin aw lam nafhamhu, ko kuma ban fahimci ma'anar wannan lafazin ba, tunda dai ya zo cikin Alqur'ani da hadisi ko ijma'i, to dole ne a faɗe shi. Yace li anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam la yaqulu illa haqqan, saboda ai manzo Allah baya faɗin komai face gaskiya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tunda dai manzo Allah ne amfani da lafazin nan, to dole ya amfani da shi. Yace wal ummatu la tajtami'u ala dalalatin, kuma al'umma ba ta tattara akan bata, ta ijma'i akan bata. Tunda dai ijma'i ya tabbatar da wannan lafazin, to kaga nau'i ɗaya daga cikin lafazi kenan. Yace wasani, Ibn Taymiyya ya ce na biyu, lafzun, akwai lafazin da lam yarid bihi dalilun shar'iyyun, akwai lafazin da wani dalili na shari'a bai zo da shi ba. Sai ce ka hadhihi al-alfaz allati tanaza'a fiha ahlul kalam wal falsafa, kamar waɗannan lafazan wanda ma'abota ilmul kalam da falsafa suka yi jayayya suka yi saɓani cikin su, kamar irin waɗannan lafazan. Sai ce haza ya ƙulu, wannan sai ka ji yana cewa huwa mutahayyizun, wa haza yaqulu laysa bi mutahayyizin, wa haza yaqulu huwa fi jihatin, wa haza yaqulu laysa huwa fi jihatin, wa haza yaqulu huwa jismun aw jawharun, wa haza yaqulu laysa bi jismin wala jawharin. Kaga irin lafazan da ba su zo ba a cikin wani dalili na shari'a sai wani ya zo da su. Wannan in mun sallama yanda ake faɗi ko haka Malam Musa ya ce, wannan dukkan mun wuce nan, in ma ba nan ya faɗi ba juyawa akai jama'a suna ji, Allahu alam, ni ba wannan nake so in tattauna akai ba. Sai Ibn Taymiya yake cewa fahazihi, ya ce fahazihi al-alfazu, ya ce waɗannan lafazan laysa ala ahadin an yaqula fiha bi nafyin wala isbatin hatta yastafsira al-mutakallimu bizalika. Kaji ko?
Yace waɗannan lafizan babu wani wanda yake da ikon ya zo cikin su yayi magana ko ya tabbatar da su ko ya kore su, har sai ya nemi ƙarin bayanin wanda ya faɗi wannan lafazin. Kaga abin da ba ma yi kenan. Ƙaddara ya faɗi ya ce Allah yana da ƙungiya, a ƙa'ida sai an nemi ƙarin bayani daga wurinsa. Na farko ma me yake nufi da ƙungiya? Me ya ɗauka ƙungiya da har ya jingina wa Allah? Ba a kama shi da wannan lafazin saboda a'a kawai bai zo ba cikin Alƙur'ani, don haka kawai ɗan bid'a ne. Bai zo ba cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi, don haka shirka ya zo da ita. Bai zo ba cikin kaza, don haka kaza. Ba haka ake yin tattaunawa ta ilimi ba. Shi yasa na ce galiban akwai son zuciya cikin abubuwa. In mutum ya faɗi abu sai a lazimta masa wannan abun kuma a kama shi da wannan abu. Kawai a fake da wata gaba ce tunda ai bai zo ba cikin Alƙur'ani da hadisi da aka kawai kaza. Me Ibn Taymiya ya ce? Yace laysa ala ahadin an yaqula fiha bi nafyin wala isbatin hatta yastafsira almutakallimu bizalika. Har sai ya nemi ƙarin bayani na wanda ya furta wannan lafazin, ya magana da wannan lafazin da kace kaza, meye manufarka da kaza, sannan ya ɗora bayaninsa, ba ya kama lafazin kawai ya ringa saukan masa da hukunci ba. Jahili ne yake kama lafazin, amma malami haƙiƙa yake dubawa, saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfaz, saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat, saboda al'ibratu bil iradati la bil lafzi. Haka ne ka'idar karatu. Shi sa galiban masu tattauna wayannan matsalar wala galiban su jahilai ne, ba su fa ma fahimci karatu ba. Shi yasa zaka ga wani zubin ko su ƙoƙarin badda a dan uwansu ahli sunna, ko su ƙoƙarin kafirta shi sakamakon ya faɗi wani lafazi da bai zo ba cikin Alƙur'ani ko hadisi ko kuma ijma'i. Amma yaya malama suke yin amfani da abin da ya faɗi? Gashi Ibn Taymiya ya yi bayani. Lafazin da wani dalili na shari'a bai zo da shi ba, to ga yanda ake yi, sai ya nemi ƙarin bayani daga wanda ya magana da wannan lafazin. Sai ce fa in bayyana annahu asbata haqqan asbatahu. Yace in ya bayyana cewa shi wanda ya faɗi wannan lafazin gaskiya ya tabbatar, a ma'ana kenan na wannan lafazin gaskiya ya tabbatar, to asbatahu, shi ma sai tabbatar da wannan lafazin ko wannan ma'anar. Wa in asbata batilan raddahu, in kuma ya tabbatar da ƙarya a wannan lafazin, to sai ya mayar da wannan lafazin, ba zai karɓa ba, ko ya mayar da wannan lafazin, ba zai karɓi lafazin ba saboda ya nufaci ma'ana mummuna. Sai ce wa inna fa batilan nafahu, in kuma da ya ce wannan lafazin ba haka ba don kore wata ƙarya, shi yasa ya ce ba haka ɗin ba, ya ce kamar laisa huwa fi jihatin, kamar in ya faɗi haka don nufin ya kore ƙarya, to shi ma sai ya kore. Yace wa inna fa haqqan lam yanfihi, lam yanfihi. Yace wa inna fa haqqan, idan ya kore kuma gaskiya da wannan lafazin, ya ce laysa huwa fi jihatin, ya ce lam yanfihi, shi ba zai kore shi ba, shi ba zai kore shi ba. Sai ya ce wa kasirun min ha'ula'i yajma'una fi hadhihi al-alfaz بين الحق وال في هذه الأسماء بين الحق والباطل في النفي والإثبات. Kaga abin da ake yi, kaga abin da ake yi, ba wai zuwa ake kawai a zo a ce a'a kaza kaza a saukan ma da hukunci ba kawai saboda a'a babu wannan lafazin cikin Alkur'ani ko hadisi.
Shi yasa shi kuma jahili in zai ma ai mu'amala ko dan son zuciya, sai ya riƙe lafazin ya ce nuna shi cikin Alƙur'ani. Lafazin ke hari kawai, ba wai ma'anar abin da ka faɗi ba. In ka haɗu da ɗan son zuciya ko jahili, ba haƙiƙanin ma'anar abin da kai kake nufi zai nemi ka kawo dalili cikin Alƙur'ani ba, lafazin zai riƙe ya ringa nuna shi, ya ringa nuna shi cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi. Jahili kenan. Amma malami wanda yake mu'amalantar mas'ala mu'amala ta ilimi, istifsar zai ma da kace kaza me manufarka da kaza. Yanda Ibn Taymiyya da yayi bayani, ya ce fa in bayyana annahu asbata haqqan asbatahu, shi ma in ya bayyana cewa gaskiya ya tabbatar, shi ma sai ya tabbatar. Wa in asbata batilan raddahu, in kuma da abin da yake nufi ƙarya yake so ya tabbatar, sai ya mayar da wannan lafazin, tunda ai bai zo cikin Alkur'ani ko hadisi. Wa inna fa batilan nafahu, in kuma da ya ce shi a'a lafazin ya kora wannan lafazin saboda kora ƙarya, shi ma sai ya kore shi, ce eh ba haka ba ne. Yace wa inna fa haqqan lam yanfihi, ya ce idan kuma gaskiya ya kore da wannan kore wannan lafazin, to shi ba zai kore wannan gaskiyar ba. Kaga wannan shine bayanin karatu. Wannan lafazin da bai zo ba kenan cikin wani dalili na shari'a. Sai Ibn Taymiyya ya ba da misali, sai ya ce faman qala, duk wanda ya ce innahu fi jihatin, cewa Allah yana wata jiha, yana wani ɓangare, wa arada bizalika, kuma ya nufata da hakan da ya ce Allah yana wani ɓangare, annahu dakhilun mahsurun fi shay'in min al-makhluqati, yana nufin cewa Allah yana cikin wani abu iyakantacce, abin iyakancewa, abin tattarewa, yana cikin wani abu daga cikin halittunsa, ya tattara a wajen abin ya tattare shi, ya nufaci cewa da ya ce huwa fi jihatin ɗin abin da yake nufi kenan. Ibn Taymiyya ya ce ka'inan man kana, kowane ne, ya ce lam yusallam ilayhi hadha al-isbat, ba za a sallama masa wannan tabbatar wanda ya ce huwa fi jihatin ba, saboda arada batilan bizalika. Sai ya ce wa hadha qaulul hululiyya, wannan magana ce ta masu aqidar hulul. Sai ya ce wa in qala, in kuma ya ce da ya ce huwa fi jihatin annahu mubayinun lil makhluqati fawqaha, in kuma yana nufin cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala din da ya ce yana sama ya rabu da halittu ne, yana saman halittu, shine ma'anarsa na cewa huwa fi jihatin. Wannan fa Ibnu Taymiyya yana yi ma magana akan lafzul lam yarid bihi dalilun shar'iyyun kenan, yanda ake masa mu'amala, ba lafazin ake riƙa a ce to tunda ya ce kaza nuna wajen. Wannan jahili ne yake wannan. Tunda ka ce kaza nuna wajen, sai ka nuna, jahili ne yake wannan kuɗin son zuciya. Amma malami istifsar yake yi. Shine kuma abin da Ibnu Taymiyya ya faɗi a nan. Kaga ya ce lafzun lam yarid bihi dalilun shar'i, lafazin da dalili na shari'a bai zo da shi ba. Yace ka hadhihi al-alfaz allati tanaza'a fiha ahlul kalami wal falsafati, ya ce hadha yaqulu huwa mutahayyiz wa hadha yaqulu laysa bi mutahayyiz wa hadha yaqulu huwa fi jihati wa hadha yaqulu laysa huwa fi jihatin wa hadha yaqulu huwa jismun aw jawharun wa hadha yaqulu laysa bi jismin wala jawharin. Sai ya ce fa hadhihi al-alfaz laysa ala ahadin an yaqula fiha bi nafyin wala isbatin hatta yastafsira al-mutakallimu bi zalika. Da haka ba za ka zo kai ka kore ba, tunda bai zo ba cikin Alkur'ani kawai kai tsaye ka kore, a'a ba za ka yi haka ba. Ko kai tsaye ka karɓa tunda bai zo ba cikin Alkur'ani kawai an zo da shi ka karɓa, ba a haka. Sai ka yi istifsar, ka nemi ƙarin bayani, to da kace kaza wannan lafazin me kake nufi? Saboda al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz, saboda al'ibratu bil haqa'iq la bil musammayat.
Saboda al'ibratu bil iradati la bil lafzi, wannan ce magana karatu ba. Wannan shine magana gaskiya. Amma jahili sai ya riƙe lafazin sai ya kafirta ka da shi. Tunda dai bai zo ba, jahili sai ce to ka nuna inda aka wannan, jahili kenan. Amma malami ko ɗalibi ma'anar yake so ka bayyana masa menene ma'anar abin da kake nufi. Gurin abin da ka bayyana masa na manufarka da shi zai ma hukunci. Sai ya duba ya gani, sai ya auna abin da ka faɗi. Wannan shine maganar karatu. Kaga sai ce fa in bayyana annahu asbata haqqan asbatahu. In ya bayyana cewa gaskiya ya faɗi dai ce huwa fi jihatin din zai shi ma zai tabbatar da lafazin. Duk da kuma bai zo ba cikin Alqur'ani ko hadisi ko ijma'i, sai ce eh hakan da ka faɗi daidai ne. Wa in asbata batilan raddahu, in kuma ya tabbatar da ƙarya sai ya mayar da shi, ba zai karɓa ba. Wannan shine maganar karatu wallahi. Shi yasa haka Allah ya saka malam da alkhairi, amma yanda ya bi ya shiga wannan abin na bai kamata ya shagaltar da kansa ba, kuma har bai bi hanyar yanda malama suke bi ba, kuskure. Zan ƙara da abu guda ɗaya. Idan na ƙara da abu guda ɗaya sai in sa number waya. Yanzu ɗan uwanka ahli sunna ne fa ba kai wa wannan adalci. To tsaya ka ga yanda malaman mu suka yi wa ma 'yan bid'a. Tsaya ka ga malaman mu yanda suka yi wa 'yan bid'a. Kai yanzu ahli sunna ne, ka ka bi wannan ka'ida ta karatu a kansa. Saboda kawai a'a ko so kake yi jahili da wawa da waɗanda suke ba su san inda aka dosa ba su zage shi, ko a'a ƙiyayya, ko a'a an sauka daga manhajin karatun. Ɗan uwanka ahli sunna ne, burinka ka tozarta shi. Ni fa tun sanda fa na fahimci abun fa ba addini ba ne. Tun sanda wannan wanda aka sai littattafan nan a hannunsa, aka sai littattafan nan a hannunsa, ya zo yi bayanin yadda aka yi kuɗin ma akawun ɗinsa yake shiga, littattafan nan da aka karɓa aka ƙwace, don na yi raddi. Wallahi akwai wanda daga cikin waɗanda suke siyan littattafai gurin wannan mai dai sai da littattafan da ya bayani, wai dan ya fito fa ya faɗi abin da ya faru hakikanin abin, wallahi suka daina siyan littattafai a wajensa. Wani kuma ya kiransa wai dan me zai biye wa shirman Alkanawi, wallahi shi da kansa yake gaya mu. Kaga wai haka fa wai ni ahli sunna ne, kai ahli sunna ne. Shi yasa lalle kam akwai yara. Ƙoƙari nake sai na tozarta ka, cin dunduniyar ka zan yi, ƙoƙari nake ta ko'ina da ƙa'idar karatu ba ƙa'idar karatu kawai tsantsar tsagwaron son zuciya ko jahilci da rashin fahimtar ma menene sunnar, me manhajin ma ahli sunna. Dole akwai gyara. Yasa ba haka malama suke yi ba. Yadda malama suke, kamar yadda na faɗi, mutum ya amfani da wani lafazi wanda bai zo ba cikin Alkur'ani ko hadisi, a'a ba riƙewa ake a ce tunda bai zo ba yanzu to ɗan bid'a ne, ko a tutse shi nuna lafazin, ka nuna wannan lafazin. Wannan jahili ne ke wannan, ko ɗan son zuciya, ko wanda bai san ma inda ma malama suka dosa ba. Amma malami istifsar ke yi kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗi. Sai a ji me kake nufi da shi, sai a duba manufarka da ita za a yi ma hukunci ba da wannan lafazin ba. Kamar yadda na ce wato wannan ahli sunna ga ahli sunna ma kenan. To fa malaman mu su hatta yan bid'a ma in suka zo da wani lafazi, da Allah tsaya ka ga yadda suke musu in ƙara nunawa. Wannan littafin Madarijus Salikin ne baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tsaya ka gani, gashi in ka duba nawa cikin juz'i na ƙarshe ne, Da Allah ka duba abin da Ibn al-Qayyim yake faɗi cikin namba na 1156, da Allah tsaya ka ci. Yace faslun, ya ce fasali, ya ce lam yarid fil kitabi wala fi sunnati wala fi kalami sahabati wat tabi'ina madhu lafz al fana'i wala dhammu. Da Allah ka duba ka ga wani adalci. Ba fa Ahlus sunna ne ya faɗi abun ba, amma tsaya ka ji adalcin da zai masa. Yace bai zo ba cikin Alƙur'ani ko kuma hadisi ko zancen sahabbai da tabi'ai, me bai zo ba yaban lafazin fana'i ko zarginsa. Yace walasta'malu lafzahu fi hadha al-ma'na al-mushar ilayhi albatta. Yace kai da dai ma fa sahabbai da tabi'ai ba su amfani da wannan lafazin cikin wannan ma'anar da ake nuni zuwa gare shi ba. Yace wala zakarahu mashayikhu tariqi, shehunan ɗariƙa ma na sufanci ba su ambace shi ba fa, almutaqaddimuna magabata na farko farko, wala ja'aluhu ghayatan wala maqaman, ba su sa shi ya zamanto ghaya, abin tikewa, abin nema ba, ko a wani matsayi ne ma shi fana'in cikin wannan ma'anar. Sai ya ce wa qad kana alqawmu a haƙƙa bi kulli kamalin, sahabbai fa da tabi'ai sun fi cancanta ga dukkanin wani cika, wa asbaqa ila kulli ghayatin mahmudatin, sun fi kowa rigaya zuwa ga wani waje, wani gaya abin yabo da ake nema mutum ya je. To da Allah tsaya ka ji dan Allah. Sai ya ce wa nahnu mu, inji Ibn al-Qayyim, ya ce la nunkiru hadha al-lafza mutlaqan wala naqbaluhu mutlaqan. Yace kai tsaye ba za mu karɓo wannan lafazin ba, kuma kai tsaye ba za mu inkarin sa ba. Kaga bai zo ba cikin Alqur'ani da hadisi da zancen magabata. Yace to kai tsaye ba za mu inkarin sa ba, kuma ba za mu karɓe shi ba kai tsaye. Tsaya ka ji abin da zai sai ya ce wala budda fihi min at-tafsili. Kaji ya ce dole ne a yi tafsili a ciki, a yi bayani, wa bayani sahihihi min ma'lulihi wa wasilatihi min ghayatihi. Sai ya ce fa naqulu wa billahi at-tawfiq wa huwa al-fattahu al-alim. Yace dole a yi tafsiri, a yi bayani daidansa da kuma ba daidansa ba, da hanyarsa da gayarsa, dole a yi bayani. Kaga fa wannan fa lafazi ne fa 'yan bid'a suka zo da shi na fana'i, suka ba shi wani ma'ana. Yace Alƙur'ani da sunna ba su zo da shi ba, sahabbai ba su yabe shi ba ba, shi ne ma na farko to ku kun zo da shi. Kawai lafazin za mu riƙe sai mu ce a'a, nuna shi cikin Alƙur'ani, a'a tunda shi bai zo ba ɗin to kai ɗan bid'a ne, kai jahili ne ko kaza. A'a, wala budda fihi min at-tafsir. Wancan kuma shine maganar Ibn Taymiyyah cewa laisa ala ahadin an yaqula fiha bi nafyin wala isbatin hatta yastafsira al-mutakallimu bizalika, fa in bayyana annahu asbata haqqan asbatahu, wa in asbata batilan raddahu. Wannan shine fa ka'ida ta karatu. Yasa a gurguje kamar yadda na faɗi, kar muka Allahu Malam Suleiman Manzo, ba haka malama gaskiya suke mu'amalantar abun ba. Kamar yadda na faɗi nan, kamata yayi shi ne shi ma da ya faɗi Allah yana da ƙungiya, to me kake nufi da ƙungiya? A abin da yake nufi ne, in ya faɗi abin da yake nufi da ƙungiya, to sai a ce masa Allah ba shi da ita. In an fahimci a abin da ya faɗi cewa ba daidai ba ne, da kuma kace Allah yana da ƙungiya, me kake nufi? In aka fahimci abin da ya faɗi ɓata ne, sai a ce sai a korewa Allah, a ce a'a, ba shi da ita. Wannan shine harka ta karatu, wannan shine harka ta karatu. Amma ba a kawo mutum da wannan abu a ringa sauke masa hukunci.
Ba a haka. Kuma kamar yadda na faɗi, shawara ce ga malama, ga ɗalibai, mu nisanci al'alfazul mujmala. Wallahi yanzu jahilai sun yawa, yanzu sa kafirta ka. Mu nisanci al'alfazul mujmala allati tahtaju ila tafsiri. Kafin ka zo ka yi bayanin abin da kake nufi, tuni wani jahili ya sa ma kaulasan, wallahi tuni ya kafirta ka. Shi yasa mu nisance su. Ka iya samun yanzu wani jahili tuni ya ce a ya faɗa abu mummuna, ya jingina wa Allah, ya kafirta, don haka kaza kaza. Illa shigo da jahilai kenan cikin harka ta karatu ai. Illa shigo da jahilai kenan. Illa shigo da jahilai kenan. Muna ta faɗin wannan abin tuntuni muke faɗi. Allah ya kyauta. Shi yasa zan sa number waya, Allah ya sa mu dace. Wannan shine tsokacin da na yi. Allah kuma ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ina ganin gashi. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wannan shine to abin da nake cewa. Ga nan ba nan. Allah na gaji. Kai haƙuri, haka dai abubuwan suke. Ga number kira nan nasa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Assalamu alaikum, ƙoƙari.
To alhamdulillah, za mu kulle ƙofa saboda suna aiki. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka muku da alkhairi. Wato ƙoƙarin da kuke yi na bayyana wannan kuskuren tafiyar. Wato halin suna ya zama tsakanin su ba su da uzuri wa juna. Ba sa fatan yi ma wa juna su uzuri, wato a ce ina ma a ce akwai wani uzuri. Allah ya sa mana ko ka fahimci me nake faɗa.
Ina jin.
Akwai wanda ba a duniyance ba, a duniyance ba ya akwai wani abu ba sai da ya sha ina ma abin da ka ji game da shi mara da ina ji ma ba haka ba ne. Ina ma a ce yana da uzuri, za ka iya bashi uzuri, za a iya samar da uzurin da za a iya bashi mafita.
Allah ya kyauta.
Wanda ma ba Ahlus sunna ba, a ce a rayuwar duniya ko da za ka saboda yadda kake daraja kake masa fata alkhairi, in ya kuskure sai ka fatan ina ma a ce akwai wani uzurin da za a samu a bashi. To sai zama wannan bayan ba shi da alakan da ke tsakanin Ahlus sunna da musamman ɗan wannan makarantar ba. Kullum burin shine ina ne za a samu dalili da za a maka hujumi, ko da dalilin ma bata taɓa kammaluwa ba. Wannan ka'idar da kakan yawanta maimaita cewa da hukuma ala shay'in far'un an tasawwurihi ko tasawwurihi, wallahi ba cika ba da can ba. An fi son a ce abin da ni nake zuciya na fata game da kai ya zamanto shi ne ya faru da ni, saboda gaskata kaina wurin sukan da zan maka. Wannan akwai rahama tsakanin Ahlus sunna kenan. Ina maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, sai yake ruhama'u bainahum. Ina wannan ruhama'u bainahum tsakanin tsakani da Allah ya zamanto yanzu Ahlus sunna sun shagaltu da
Ai akramaka Allah. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Na fahimci kamar nasiha kake yi, kuma iyaka dan daidai gwargwado.
na ba
Na fahimci kamar nasiha kake, iyaka daidai gwargwado. Mun ji nan jama'a suna ta kira saboda muna so mu dan ba wa su dama sai dan tsokaci kan karatun, kila ko akwai waɗanda suka saba mana, tunda ai abu ne na addini ake tattaunawa.
ko ba ko ba ba ko.
Eh, ku dan bari da Allah, don waɗanda suke sun saba ya kamata su kira, sai mu tattauna abin, sai mu duba mu gani.
Ga wani yayi kira da Allah ku bari. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ina magana da Sheikh Sani Alkanawi da Kano ne.
Eh, kana magana dai da Alkanawi. Alkanawi ne. Alkanawi ne, ana jin ka.
Masha Allah. Ina saurara.
To akramaka Allahu. Na ga wannan uwa video call fa ya kira. Karamaka Allahu, to kuma kira video call. Ni ban san abin da kai da kake kallo na a nan gani kuma sai ka kira video call. Allah ya kyauta. Da Allah duk wanda ya san ba ma'arada zai ba, da Allah kamata yi yaban mu fatan alkhairi mun wannan, saboda ai so muke a fahimta, ai so muke a fahimta. Ga wani nan na ga yi kira, dan bari a bashi. Ya Allah. Ga wani yayi kira, ku bari ina kiransa yanzu. To da Allah duk wanda ya kira ban ɗauka ba ya sake kira, zan ɗauka. To ga wani nan yayi kira. Wato shi yasa galiban fa ko wani abu ma in ka duba sai ka ga khilafi ne lafazi, khilafi ne lafazi. Ah, to ku har sufaye fa suna da ƙa'ida da suke amfani da ita ga wa'annan abubuwan da suka saba a lafazin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Ana da karin barka. Ana magana da Ishaq Adam daga Kano.
To Malam Ishaq Adam daga Kano, muna jin ka.
Na'am, kana magana da Ishaq Adam daga Kano.
Na'am. Na'am, muna jin ka.
Wannan da abu ne da kake bayani a kai, kuma ka ce yana buƙatar dogon bayani, ya kamata a yi bayani. Ya kamata ka samu mana wani lokaci, ka samu mana wani lokaci a mana bayani a kan abin nan yadda kowa zai fahimta.
To ai ni iya bayanin da zan iya yi in dai ka saurara na gama.
Eh, a'a ne ba wai wannan bayanin ba ne, bayani akan abin da Malam Musa ya yi bayani. Ka ce ba wai kai ke yin bayani akan wannan bai, ana buƙatar a yi wani dogon sharhi a ƙasa. Kaga ya kamata
A ba haka nace ba gaskiya. Ba haka nace. Kana ji? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji na? Ba haka ai nace ba. Ka san abin da nace? Cewa ne in mutum ya amfani da lafazin da bai zo ba cikin Alkur'ani ko hadisi ko zancen sahabbai, to ba yana faɗin lafazin ba ne ake kama shi da wannan lafazin, sai an yi istifsar, an tambaye shi da ya ce kaza me yake nufi, da manufar ake masa ai hukunci. Ka gane? Abin da nace kenan. Kai yanzu ka yarda haka ake kamar yadda na ɗau littattafai na nuna haka ake yi, ko kana da ja kai ma mu baka dama?
Na'am, ina jin ka.
Shine ana ce ka yarda haka ake yi ko a'a kana da ja ba haka ake ba?
A
Eh?
Akaramakallahu, wai na fahimce ka baka tare da mu a shirin nan. Kamar baka tare da mu, baka goyon bayan, amma kuma kamar nauyin shiga cikin abin da yake ma nauyi kai ka shiga ciki, ina fahimce ka. To in kuma kai ba ɗalibi ba ne, ɗan ba wa ɗalibai dama da Allah zai fi gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, bar.
Magana da Malam Sani.
Na'am, ina jin ka.
Barka da haka.
Ya wajen, ya ibada?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To yayi kyau, madalla.
Akwai wani ƙarin bayani da za ka yi ne?
Eh, ni ƙarin bayanin da zan yi, ka gane. Eh, malam, ka gane. Idan kuna yin raddi, ka gane, ku bar shiga cikin shaksiya, ka gane, ana taɓa mutuncin juna don saboda
Akramaka Allah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum malam.
Mutane da kuke
Assalamu alaikum. Da Allah, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da Allah, ka ji nan na ci mutuncin wani a nan?
Kiran jahilcin da kake shi, kiran jahilci shi ya kore.
Wane ce wa jahili to?
Shi wanda ka mai da maratin, ka gane.
Kaji. Wato kana ji abin da yasa ba kwa fahimta, kana ji ko? Wato kukan shigo ne dama kuna da site. Ni dai yanzu dubban wannan site din naka, yanzu abin da na faɗi daidai ne a ilimance. In mutum ya zo da abu, wani lafazi wanda Alkur'ani bai zo da shi ba, sunna bai zo da shi ba, sahabbai ba su faɗi ba, da na ce ba a yin hukunci ga lafazin kai tsaye sai an nemi ƙarin bayani daga gurinsa, haka ne a ƙa'idar ilimi ko ba haka ba ne?
Haka nan ne, wannan ni kana ji na wannan shayayya.
A to shikenan, tun da nan baka da jayayya, shikenan sai ka tafi. Kaji kuma ni ne sauke ka, shi yasa wato sai ka bar kan topic din kawai sai ka tafi wani ɓangare. Kai, Allah ya raba mu da irin wannan, amma dai bai kamata ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Eh, ya wuce.
Sunana Ahmad daga garin Bauchi, yana makaranta Ta ɗalibin Laknik.
Eh, aje mu. Okay. Na'am. Yaya gida Malam Ahmad, muna jin ka.
Alhamdulillah, na ji program da tun daga farkon lokacinsa, lokacin da kai fara network ya tsaya ne ko wani abu makamancin haka, da kuma na biyu.
A to masha Allah.
Gaskiya magana ya fito dai kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kawo kuma kai mana bayaninsa. Sai dai wani shawara nake tare da shi guda ɗaya haka.
Wato ka san ɗan uwa, kana jin irin wannan galiban wani shawarar idan zaka bayar sai wani kuma ya canja topic. Ni da abin da na fahimta.
Da akan topic din yake, amma
Ka san wani abu, abin da yake faruwa, abin da muka faɗi haka ake yi a ƙa'ida ta ilimi ko ba haka ake ba?
Haka abin yake, haka abin yake. kuma
To Allah ya saka ma da alkhairi. Ina ganin da mun bar shi haka. Eh, dan ya haƙuri, da mun bar shi haka tunda dai haka ake yi. To kaga yanzu in ma wa'yansu malaman ka basi ba ko wa'yansu abokan ka, to ka san sun kauce manhajin Ahlus sunna. Shine abin da muke bayyanawa kawai, shine zamana nan ne da aka wa'yansu ƴan shawarwari. Allah ya saka ma da alkhairi. Kai kira na ta ƙasa sai ka ce to shawara abu kaza, sai in saurare ka sai ka ba da shawara. Amma nan karatu ne nake so jama'a su gane. In ka zo da wani abu sai karkatar da jama'a daga gane wadda suka yi zuwa kuma wani abu daban. Ya haƙuri ɗan uwa. Shine kaga sanin hali da yake ni ba na bibiya, amma ta yiwu maganan nan da ƙila Malam Musa ne, in ma an ce haka yayi ko wani ne yayi ta, na tabbata ba za a samu wanda, na tabbata dole a samu waɗanda suka yi hujumi, suka yi amfani da wannan lafazin, suka yi ƙoƙarin badda shi ko fassaka shi ko ganin ya, na tabbata akwai, ba za a rasa.
To waɗanda suka yi wannan, kai mai cewa an cewa wani jahili, to waɗanda suka yi wannan muka ce ma jahilai ne. Ba shi ne ƙa'idar ilimi ba, kuma mun nuna ma cikin littafi. Kama ka zo ka makale da wani abu, wai an ce wai wani jahili, an ce kuma wa aka ce wa jahili ka ƙi ka faɗi. Wato ka ga mutum yana da wasu sunna baya fahimtar dalalatul alfaz. Ka ga mutum baya fahimtar dalalatul alfaz kuma ahli sunna, to in dan bid'a bai fahimce ka ba, ai min babi aula. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To sai ka ƙara kira a karmukan Allah. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Mu so muke fa a ringa hawa fa ka'idar karatu. Duk ni matsala ta ko a sauka daga ka'idar karatu a koma wani abu daban. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shek, ina wuni?
Ina gajiya, an wuni lafiya.
Aka kara wallahi shek. Ya ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi shek.
Amin amin.
Wato shek, wannan ka'ida da ka kawo, ai su already akan ita ƙungiya haram ce. To don haka tunda abu haram ne kuma Allah shi ana jingina mushi abu mai kyau ne, to ba wani zancen wai a nemi mutum ya yi bayani. To abin da ya sa kenan na gani shi wannan malami ya kawai ya nuna cewa kwata-kwata bai kamata ba. To kaga ko tunda shi Allah ana jingina shi ne da abu mai kyau, abu mara kyau ba a jingina shi, to no need kenan a nemi wani bayani me yake nufi. Haka wannan ka'ida su a gurin su ma kwata-kwata ba ta amfani. Amma kuma abu kunya ne wato wanda na ga shi wallahi wannan malami da kowa yake respecting.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga in wani abu zaka faɗi, ai mun riga mun ba malam shawara.
Wa alaikum. To ayi haƙuri,
Eh, mun riga mun ba malam shawara.
eh, ayi haƙuri,
Eh.
ayi haƙuri, ayi haƙuri. To amma dai gaskiya maganar kenan, kuma Allah ya sauke.
Wato ina fahimce ka kamar an sauka daga kan ka'ida ta malaman mu kenan.
Allah ya Kwata-kwata ba a so a jima, kawai ana jira ka faɗi wata magana ne mai kai biyu sai a bata mummunan a haka ake.
To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta. To Allah ya tsare.
Allah ya sauke.
Amin amin amin. Da za ku mun ga wannan yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da rana.
Na'am, barka, an wuni lafiya, ya wajen?
Alhamdulillah.
Na'am, muna jin ka ɗan uwa.
Sunana Abubakar daga Zaria.
To Malam Abubakar, muna jin ka.
Yawa. Allah ya sa na saurari program.
Masha Allah.
Yawa. Idai tambaya nake da su guda biyu da Allah malam.
To amma akan topic ne ko?
Akan topic ne, akan topic ne.
To amma kana ji, kafin kai tambaya,
Na'am.
ka fahimci saƙon da muka isar?
Na fahimta sosai. Na fahimta.
Kana tare da mu cewa ana sauka daga kan ka'idar in mutum ya faɗi abu wanda babu shi cikin Alƙur'ani da hadisi ko zancen sahabbai, ba wai a'a lafazin ake riƙa a yi masa ai hukunci da shi ba, sai an yi istifsar.
Na'am. Na'am.
Haka ne daidai ne ko?
Na'am, ma'ana ake maka.
Eh, daidai ne.
Eh, na'am. Na'am, ma'ana ake so a sani.
Eh, haka ne daidai ne yanda nan muka karanto, ko a'a kana da abin da ya saba wannan?
Yau. Na'am. Ai, wato fahimtar hakan ne ma yasa ya kai ni zuwa ga tambayan da zan yi guda biyu.
To ai yanzu baka faɗi kai mawkifinka ba. Don mu kana ji abin da yasa nake so in tambaye ka, kana ji, saboda wato in kana da saɓanin fahimta ta, wallahi zan baka dama ne. Ka gane?
To yanzu malam, idan baka ba wa masu wakola dama su yi magana, menene natijan me natijan ba saka numban waya in dai ba za ka ba wa masu sauraro su yi magana ba?
A'a, ai ma'ana yanzu kai yanzu tun da ka ce ka ji karatu, to da ka ji,
Ai ina ganin in dai har ba za ka ba wa masu sauraro daman su yi magana ko su tambaye ka ba, bana tunanin saka numban waya a kira ka domin a tattauna da masu sauraron ka, su ma suna da haƙƙi su ji daga bakin su domin in kana da ƙarin bayani kai.
wato idan dai na fahimce ka, kana ji, idan na fahimce ka, kana ji, wato ba ka so kai tsaye ka nuna cewa kana tare da ni Gaskiya na faɗi kuma ba ka so ka nuna cewa A'a, ni baka gaya mun ba.
Na Ni kan ai na faɗa maka.
Ni baka gaya mun ba.
Me ka tambaye ni? Kace na fahimci saƙonka, nace eh, na fahimta.
To ai ka fahimta, kana ji, shine ne ma tambaya nace abin da na faɗi haka ake in mutum ya zo da abin da babu shi cikin Alƙur'ani ko hadisi ko kaza, a tafiyan mu ta sunna haka ake yi ko ba haka ake ba?
Tabbas haka ake yi.
To shi kenan, wannan shine ina jin ka.
Haka ake
To in tambaya ka shine ai abin da nake so in ji kenan.
Yawwa. Yawwa, to alhamdulillah. Tambaya ta ta farko shine ina da yaƙini a sa cikin zuciya na, saboda wanda ya yi wannan magana din ina da yaƙinin cewa malami ne, kuma ina bibiyansa, kuma na yarda da karantarwarsa.
Na'am. Kaga shi yasa fa nace fa kada ka tafi wani abu. Da Allah akwai wanda ya ce ba malami ba ne shi a nan, dan Allah? Kaga bai kamata ba.
To ai ka tsaya ka saurare ni, malam.
Shi yasa wato kana ji, shi yasa kuke cewa ba a ba da dama. Saboda a maimakon kana ji ka fahimci karatu, ka san an bayyana gaskiya, a maimakon kai shiru kawai ka karɓe ta, to wai ba za ku karɓe ta ba sai kun zo da wani abu saɓanin abin da aka tattauna. Da Allah ka ji wanda ya ce ba malami ba ne a nan, dan Allah?
Malam, baka saurare ni baka tsaya ka ai baka saurare ni ka tsaya ka ji abin da zan faɗa ba tukuna.
A to kuma me ya kazancen cewa malami ne shi? A gaskiya ni ba saurare ka aike min ai shiriri ta ba. Kawai tunda ka fahimci raddi ya shiga, ka ji tsoron Allah. In ma kana da alaka da waɗanda suke kai kiransu, kai musu nasiha. Amma sai ku ringa kutso, wato ahli sunna fa kenan. Ahli sunna fa kenan. Okay, kana tare da ni. Karatun da na faɗi haka yake, ka san an saba. To tunda ka san an saba sai kai shiru. In kana da alaka da masu yi sai kai musu nasiha, to kuna saba manhajin ahli sunna. Shine fa kawai, sai kai shiru, ba sai ka yi tambaya ba. Amma sai ka so ka ɗau wani abu wanda zaka bar kan tofi. In kuma an tare ka kace an hana ka yin magana. Ni da nace ma in kana da saɓanin fahimta ta ma dama zan baka kai magana. Allah ya kyauta. Eh, irin wannan kamar san zuciya ne. Allah ya tsare mu da shi. Assalamu alaikum. Na'am, dan uwa, da muke magana? Ya gida? Gaskiya ba ma jin ka sosai, da haka zan katse ka, ga wani yana kira, ku yi haƙuri. Dan in ba a jin mutum kuma aka wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah.
Na'am shek, ya gida, ya ibada, ya waja?
Ya ƙoƙari, ya aiki, ya gwagwarmaya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah alhamdulillah shek.
Allah ya sa mizani na hasanat. Sunana Sufyan Ahmad Az-Zuhdi daga Bauchi.
A akaram kallahu, kai ne kenan. Ko da yake ga ma sunan ka akai, na zaci wani ai masoyin ka ne.
Karamakallah.
Na'am shek.
Na saurari karatu.
Na'am shek.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma Allah ya saka muku shek.
Akwai ɗan abubuwa da nake so in ɗan yi tsokaci a kai a taƙaice a taƙaice.
Na'am shek.
Abin da ya burge ni da karatun shine yanda aka yi karatun ba tare da batanci ba ko taɓa wani shaksiya. Sai aka bar ana ƙoƙarin wato a ɗora mu akan irin hanyar da magabata suka bi, musamman in abu ya kasance daga wani ahali sunna ne aka samu wata magana da ya kawo. To dama buƙatar ko abin da magabata ke yi shine alistifsar, ya ƙara me yake nufi da wannan magana. To tsarin da aka bi gaskiya ya kyau. Abu na biyu shine tabbas malamai sukan bayyana cewa lafazi mujmal yana da matsala sosai, kuma sukan ce al-ijmalu sababun li jami'il ishkalat.
Gaskiya ne.
Wato in aka dunkula magana to yana kawo iskali sosai. Shi yasa a babi na aqida ko kuma duk bayani akan sifa ta Allah, in muka koma cikin Alqur'ani za mu ga Allah baya kawo lafazi da yake mujmal in yana bayani akan kanshi, saboda ana magana nan hakika ce lugawiyya. To kaga in zai ce kul huwallahu ahad, duk wani balarabe ya san me ake nufi da al'ahad, to baya buƙatan sai an fassara mai. To amma a shari'a bayani akan ahkam su ne Allah yake kawo lafazi mujmal. Aqimu salata lafazi ne mujmal, wa atu zakata, kaga nan hakika ce shar'iyya ake magana da ita. Dole sai an koma wajen manzon sallallahu alaihi yayi bayani ya ake tsaye da sallah, ya ake ba da zakka. To kaga tabbas Wannan istidlali da kai da maganan Ibn Taymiyyah tabbas haka yake, ko a cikin sharhi na Aqidatu Bahawiyya na Ibn Abil Iz al-Hanafi, shi Abu Ja'far al-Tahawi ya kawo lafazi na mujmal, ya kawo wata nukuda da ya kawo yayi ijmali, sai aka dan mai tambihi, aka ce ai ba aiki ba hanya bace ta salaf, mutakallimuna su suke yin ijmali. To kaga wannan haskakawan da kai na ji daɗin shi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, kai ma Allah ya saka ma shi.
Abu na ƙarshe, akramakallahu, wannan tsari da ka biyo ko kai magana akai, wallahi haka muke so tafiyar sunna ta kasance, ba juna uzuri da tuntuban juna kafin a yi hukunci akan mutumin, akan maganan mutum, musamman ma wanda yake da ƙadama sidikin, wato wanda yake da wani tasiri a tafiyar sunna wacce take ta bayyana ana amfanuwa da shi. To yana da kyau a bashi uzuri fiye da yanda ake ba za a iya ba wani ami ko jahili uzuri, saboda shi wannan da'iya ne. Tabbas akwai mutanen da suke jin maganan shi, suke koyan addini ko aƙida ta ɓangaren shi. To lokacin da aka zubar da shi, to kusan an yi hasaran wani kashi ne daga cikin mabiyansa, za a iya sa kwankwanto a cikin maganganunsa. Kuma wannan shawaran ba wai ga malamai kaɗai ba, hatta ɗalibai da suke saha, a ringa ba malama uzuri, sannan imo imo da ko kuma isu isu ɗaliban su ba juna uzuri. Yanzu ga wata magana guda da aka rama kallahu da nake da ita daga shi Az-Zahabi, Imamu Zahabi, Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Usman bin Qayyamaz Az-Zahabi, ya bar duniya 748. A cikin Asiyaru Alamin Nubala ya yi magana akan Ibnu Huzaima dai mai Kitabu Tauhid. Kaga Ibnu Huzaima ai hujja ne, imami ne, amma da ya samu zalla, Imamu Zahabi da ya zo ya ce wa kitabuhu fi tauhidi mujalladun kabirun wa qad ta'awwala fi zalika haditha surati. Yace kaga littafin shi da yayi Kitabu Tauhid, ai an samu jauda, ya fitar da haƙƙin Allah, ya fitar da ma'anar tauhidi bi ma'anar kalima. Sai ce mujalladi ne mai girma, amma kuma an same shi da zalla, shi ma ya yi tawilin hadisin sura, shine hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Abi Huraira, manzon sa ne yake cewa inna Allaha khalaqa Adama ala surati. To shi Ibn Huzaima sai yayi tawili, amma duk da haka saboda imami ne yana da hasanat, sai Zahabi yake neman masa uzuri, yake cewa fali udar man ta'awwala ba'da sifati, ana ba da uzuri ga wanda ya tawilin wasu sashi na siffofi. Kasan mu aqidar mu ta ahli sunna, siffa zatiya ce ko fi'iliya ce, cewa ake muruha kama ja'at, ba ma tawili, ba ma kayyafawa, ba ma ta'adili. Mu yan bid'a ke wannan irin su Jahamiya ko Mu'tazila ko Asha'ira. To shi ma Ibn Khuzaimah sai ya samu kanshi ya tawilin wannan hadisi, wannan sifar. To shine sai Zahabi yake ta'aliki yake cewa wa amma salafu fama khadu fi ta'wili, ba sa kutsawa cikin yin tawili, bal amanu, sukan yi imani ne, wa kaffu, sai su kame daga siffanta kaifiyar, wa fawwadu ilma zalika ila Allah wa rasulihi, sai su jinginar da ilimin wannan siffar, ilimin ta ga Allah da manzansa. Ba sa yin tafwidul ma'ana, sai dai tafwidul kaifiyya, tunda ba wanda ya ga Allah, to ba za a kamanta wata siffa ta shi ba, fi'iliya ce ko zatiya. Sai za a biya ce walau anna kulla man akhada, ga inda nake son mu je wajen, walau anna kulla man akhada fi ijtihadihi, da za a ce duk lokacin da wani yayi kuskure a banga a wajen yin ijtihadi, ma'a sihhati imanihi, tare da cewa yana da ingantacce imani, wa tawakhihi littiba'il haqqi, kuma yana ƙoƙari yana kirdadan bin gaskiya, a hadarnahu, da za mu zubar da shi, mu rusa shi, wa badda'anahu, sai mu badda'ar da shi, mu ce dan bid'a ne, yana bi san Allah, bi san manzo Allah, laqalla man yaslamu min al-a'immati ma'ana. Yace wallahi da kaɗan ne za a samu waɗanda za su kuɓuta daga cikin imamai malaman mu na musulunci. Sai ce rahimallahu al-jami', duk dai Allah ya masu rahama bimannihi wa karamihi.
Saboda baiwansa da karamcinsa. To akramakallahu, a shahid shine don Allah wannan hanya da aka biyo a yi ƙoƙarin dawo da mu kan karatu. Mu dawo kan karatu da abu na magabatan.
Gaskiya.
Manzon sallam ya riga ya ce kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Babu wani malami da kafa shi ba ta zamewa. Amma yambagi an tugmara fi jambi fada'ilihi, wannan laifin sai a rufe shi a cikin alkhairansa da yi. Wannan shine dan bayani na akarmakallahu.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma Allah ya ba mu ƙoƙarin yin insafi a cikin maganganunmu.
Allah ya sa, Allah ya sa shi. Jazakumullahu khairan shi. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi Sheikh, mun gode. Duk da cewa Sheikh akwai nasiha cikin abubuwansa da jan hankali, to Allah ya sa mu amfana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ya Sheikh, barka da rana.
Na'am, barka da an wani lafiya, ya gida?
Ya lau, alhamdulillah.
Wa kai ne kai kira ɗazu?
Na'am, ni ne.
To dan uwa, kana ji? Ni ba wai baka dama ba ne fa, ni matsala ta ba. Kana ji?
Na'am.
Kaga ka zo ka ce wanda yayi magana ai malami ne ko kaza, kaga ba wanda bai ce ni yanzu da na zauna ka ji na ce ai ba malami ba ne, irin wannan abu waɗanda ni ba sa gaskiya, kana ji?
Na'am.
Dan wani bai saurare ni ba daga farko. Shi yasa in za ka yi magana, kana ji, ka tsaya ka yi magana akan abin da ne magana akai, wanda ka ji ban ce ba to kakka kawo shi. Dan wani sai ya mun mummunan fahimta.
Na'am.
A yanzu dai ka ce abin da muka faɗi daidai ne.
Na'am.
Abin kuma da ya kamata a yi wa wanda ya faɗi wannan maganar na cewa Allah yana da ƙungiya kenan, ko ba shi ya kamata a yi masa ba?
Shine tabbas.
To yanzu me ƙarin bayanin ka, muna ji.
Yawwa, alhamdulillah. Yanzu ina son sani muna live ne ko kuma ka gama program din?
Kana live mana.
Yawwa, alhamdulillah. Tambayan da nake yi malam shine kamar yadda na faɗa maka.
Na'am,
Wato fahimtan ainihin topic ɗinka ko kuma discussion ɗinka daga farko zuwa ƙarshe ne ma ya kai ni ga zuwa tambayan da zan yi. Kan cewa hakkin wanda ya yi magana, maganan da ya sa mutane a cikin kaulani, ya sa mutane a cikin ruɗani, hakkin da za a bashi shine ya fito ya yi bayani akan ma'ana, kamar yadda ka faɗa, kamar yadda ka karanta cewa ma'ana shine target, ba wai abin da ya fito ya faɗa ba. Da kowane yare ne in ya faɗa, ma'ana ne target. Domin tabbas haka yake, idan aka bashi wannan daman ya zo ya yi failing, ba bi ma'ana bai isar da ma'anan da yake so ya isar, ya saba wa shari'a, to shine za a masa hukunci akan yayi daidai ko bai daidai ba. Magana da nake so zuwa gare shi shine, shi wanda ya wannan magana din, ina da yaƙinin cewa ya san da wannan hukunci din, ya san da wannan hakki da ya rataya akan shi, ko kuma wannan hakki da yake da shi akan sauran jama'an gari da kuma sauran duk wanda ya ji abin da ya faɗa wanda bai fahimta ba. Da yin maganan nan zuwa yanzu malam, ina da yaƙini ya kai kusan kwana 4, kwana 5.
Amma da Allah ka san wanda ya magana saboda mu fahimta.
Sosai ma na sani.
Wane ne?
Lokacin da ya faɗi maganan ma yana live.
Waye?
Ina live lokacin da ya faɗi wannan magana, malam Asadus Sunnah ne.
Kuma da Allah lokacin da ya bayani kawai kalmar ya faɗi, bai yi wani sharhi a kanta ba?
A'a, bai yi sharhi a kanta ba.
Kawai cewa ai Allah ma dan ƙungiya ne, sai ya shiru, ba wai topic yake tattaunawa ba.
Cewa yayi Allah ma ai yana da ƙungiya.
Kawai abin da
ya kawo kungiyan, ya ce ai me yasa ne, ya ce kungiyan Allah shine musulunci, opposite na musulunci ko shine kafirci. Bi ma'ana duk wanda ba cikin kungiyan Allah na musulunci to yana cikin kungiyan Allah na kafirci.
To kaga yanzu Kaga dan uwa, wato Allah ya kyauta.
haka ya faɗa.
Wato ku yi haƙuri, ni ɗalibin shari'a ne. Da haka kaga duk abin da zan yi, zan yi abu ne bisa hukunci na abin da na ji. Kaga yanzu ka ce bai yi bayani ba, amma yanzu gashi kana bayani kuma kana cewa shi yayi wannan bayani.
A'a, to ai baka sani ba malam. Ni hakki na yanzu nake da shi a hanka shine ka tsaya in kai point da nake so.
A to ai yanzu kana ji, yanzu ka ce bai yi wani bayani ba, kawai tsawa ya ce ai Allah ma yana da ƙungiya, kawai haka ya ce. Sai kuma yanzu kana bayani kana cewa ya ce ai musulunci.
Ni wannan bayanin da ni da duk wanda mu fahimta ba, wannan bayanin bai gamsar da mu akan cewa ga abin da yake nufi ba.
Kaga je ka je ka je ka, ina jin ka. Ina jin ka. Ina jin ka to.
Yawwa, alhamdulillahi. Abin da nake son gaga zuwa gare shi shine malam Asadus Sunnah, malam wanda ya wannan magana din ya san da wannan hukuncin cewa yana da haƙƙi, ma'ana yana da haƙƙi ya fito ya bayanin ma'anan abin da yake nufi.
To ai yanzu kana cewa yayi bayanin ma'anar kuma kai ma
Har yanzu daga lokacin da ya wannan bayanin, ina zuwa malam, daga lokacin da ya wannan bayanin zuwa yanzu, har yanzu ba mu ga wani lokaci da ya ware ya yi bayanin ma'anan abin da yake nufi ba.
yanzu da Allah kana ji bayanin na cewa musulunci shine ƙungiyar Allah, da Allah shi yayi wannan bayanin.
Shi yayi kai, ai shi ne na gaya maka, ni ina so in yi adalci ne, ai ni ba zan faɗa ba.
To kaji, wato dan uwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Inda abu ɗaya ma ya kamata ma ka faɗi wanda ka faɗe shi, kana ji, shine ka ce yayi bayani amma ni ban gamsu ba.
Na'am.
Wannan kuma nan wani abu ne daban. Amma in ka ce mutum bai bayani ba fa, ko kai ne yanzu aka zo aka ce ka faɗi wannan abun ba kai bayani ba, dole yanzu abin da kai yanzu so kake yi a fahimtar ka baka fahimci bayaninsa ba, ya ƙara fitowa ya bayani. To in ka tashi kakka ce bai yi bayani ba, sai ka ce ya yi bayani amma gaskiya mu ba mu fahimci haka ba. To adalci kenan. Ka fahimce ni?
Yawwa, to na fahimce ka.
To yayi kenan, yayi bayani amma ko ba ku fahimci haka ba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ok, to shikenan, sai abinka na biyu. Kaga yanzu in ya ji bayaninka, kaga kila ya ƙara fitowa ya ƙara wani bayani don ka fahimta, amma kar ka ce bai yi bayani ba.
Na'am.
Sai abinka na biyu, ina ji.
Na'am. Yawwa, wannan ba mu gama shi ba malam. Kaɗan yi haƙuri.
So ina jin ka to.
Kana ji, lokacin da ka zo kai, kamar muka duba yanzu topic ɗinka da ka rubuta kan cewa nasiha zuwa ga malam wane akan wannan topic ɗin.
Allah ya sa.
Ya kamata a ce ka yi kira ga shi wanda ya wannan maganan shi ma inda akan cewa shi ma ya fito ya yi bayani, saboda mutanen da ya yi bayanin nan zuwa gare su ba su fahimci ba abin da yake nufi ba.
To ai yanzu na yi bayani ne, tsaya, yanzu ni da ne bayanin ba na hutashe shi ba.
Mutanen da ya faɗi wannan magana.
Wato ɗan uwa, gaskiya kana ji?
Na'am, ina jin ka.
Gaskiya kana ji, irin wannan abin da muke ɗan kai kawo muke wannan, wallahi jama'a suna fahimtar mu. Wallahi suna fahimtar mu. Ni yanzu kai baka fahimci bayani na ba.
Malam, inda jama'a sun fahimci abin da kake nufi, kai fa ba za ka zo ka fahimta ba mu gane ba.
Tsaya, tsaya, kai yanzu ka fahimci karatun da ni ko kai baka fahimta ba?
Ba mu gane ba ne yasa muke tambaya.
Ɗazu kuma kace ka gane.
Kuma akwai buɗaɗɗiyan wasiƙa wanda na ce akwai buɗaɗɗiyan wasiƙa.
Ɗazu fa kace ka gane. Ai kaga irin
A'a, karatunka da kai na ce maka na gane, ba wai maganar malam Asadu Sunna ba.
ɗazu fa kace ka to tun
Karatunka da kai shine nace maka na gane, na fahimta kan cewa duk wanda ya fito yayi wani magana wanda jama'a ba su gane ba, wanda ɗalibai ko wasu wanda suke waje ba su gane ba, hakki ne a kansa.
amma da Allah kana ji, amma kana ji, amma kana ji, ka yi san wani abu da ke faruwa?
To yana da haƙƙi akan. Na'am.
Ka san wani abu da ke faruwa, wato kila kana da kyakkyawar zuciya amma mun kasa fahimtar juna da kai. Kai fa yanzu da ka tashi wannan maganar da kake cewa kai topic ɗina da na sa kaza kaza kaza,
Na'am. Na'am.
nasiha da kaza da kaza, kuma sai ka ɗora bayanin akan to ban kira malamin da shi ma ya zo ya yi.
Na'am.
To kaga kana magana ne akan topic ɗina, topic ɗina ne kuma ba Malam Musa ma ni na danna ba. Ka fahimce ni?
A to aini abin da nake nufi shi idan malam Suleiman ya yi
Ni ba shi na danna ba. Eh, amma malam kana ji, assalamu alaikum. Ni gaskiya ban ya fahimce ka ba, da Allah tsaya na dan ba dan wani dama tunda an yi kiran sallah, amma ni ban fahimce ka ba wallahi. Wayan da kai ma baka fahimce shi wani ma ban fahimce ka ba, kai haƙuri, za mu ba wani dama. Kaji? Assalamu alaikum. Ba ka ji ne? Ai ce za mu ba wani dama, to shikenan, ina jin ma ya sauka. Dan ni karan kaina ban fahimce ka ba wallahi, shine maganar gaskiya. Aka kai to kaga haka ake a rashin fahimta, kai baka fahimci wani ba, to ni ma ban fahimce ka ba, na rasa inda ka dosa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam Kano, barka da ƙoƙari.
Na barka da ya gida ya ibada.
Wallahi alhamdulillah, ya ƙarfin jiki, ya gwagwarmaya.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
To Ubaidullahi Bozo ne mai dinki daga nan jihar Katsina.
Dan taimako min da ruwa da Allah a huta, zan yi alama. Afwan da Allah. Na'am, eh, ina jin ka.
Ko ka sauka ne?
A ban sauka ba, ina kai.
To Allah ya saka ma da alkhairi da dukkan malamanmu. Allah ya riko da hannunku ya hana fasa akan wannan gwagwarmaya da ake yi.
Allah ya mana haka.
Kuma musamman magana da wannan bawan Allah ya ta ƙarshen nan.
Wata kwan ita maganar malamai ba mai gane da sai malamai, sai ko masu mu'amala da malamai. Shi yasa ka'ida Allah fala ta kuma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. A matsayin ka na kai ɗalibi, bai kamata in kana ikirarin kai ɗalibi ka shigo kai challenge malami akan abin da baka sani ba. Wannan rashin tarbiyya ne na ilimi.
Akar
Wani ne mu'amalar da malamai ya san da wannan.
Eh, akar
Sannan ina na'am, kan maganar da shi.
Eh, wani akar muka Allah da ka bar shi akan wanda shi ya sauka. Allah ya sa mu dace. Ni dai ban fahimce shi ba.
To na gane.
Amma kana ji?
To ai
Fi sabilillahi tsaya ka ji fahimtar da ne masa. Fi sabilillahi yana da site. Shi yasa ai da ya zo farko ai bai yi ƙoƙarin tabbatar min da abin da na faɗi shine ka'ida na karatu ba. Sannan bai tabbata an sauka daga kanta ba. Haka ya tarara gefe. To abin da na fahimce shi yana da site. To amma sai dai ba zai iya naƙasha abin ba ne, dole ya sallama min. Okay, aje mun kan.
Eh, gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Eh, to abin da ni na fahimta shi yasa da Allah zan wannan saboda zan yi sallah.
Ko ni malam ni ban da cewa a ce
An tada sallah da Allah.
To eh, ni ma ba ka lokacin sallah yayi, Allah saka tashi lafiya.
Eh, to da haka ban sani ba ko zan iya ba wani damar ya ɗan yi bayani. Akwai nan Malam Anwar na ga yayi kira, zan iya ba shi dama in tsaya in sallah sannan in da na ci gaba da ɗaukar kira.
Da wato
Ya haƙuri. Eh, ku yi haƙuri da Allah. Eh, Malam Anwar, idan kana kai da Allah, in kana kai zan ɗan baka dama in je in yi alwala. Eh, zan baka dama in je na yi alwala in kana kai. Zan baka dama na je ne alwala. Kana kai zan baka dama na je ne alwala. Wato ahli sunna mu ringa karɓar gaskiya duk inda take. Assalamu alaikum. Na'am.
Assalamu Allah kiyaye ka malam.
Kai ma Allah ya kiyaye ka. Tsayin je in yi wannan.
Da ya ce Malam Sani ya yi bayani, malam ya sanar sun da ya bayani, ya ce a ƙungiyar Allah shi ne musulmai, sannan kuma ƙungiyar wanda koma baya kana shi ne kafirai. Ta wannan Malam Musa ya bayani, ya yi bayani da ya kamata ya yi, shi da kawai kai ka ce ba gamsu da bayanin ba. Wani gamsuwar rashin gamsuwa nan ba magana shi ba ne, maganar kai. Wannan Allah ne, Allah samu dace kawai. Wannan son zuciya yayi yawa. Eh. Allah sa mu dace.
A to ni na ƙyale ma. Ni na ƙyale ma wannan.
Wannan shi ne abin da ke so, shi ne bayanin da ke so dai gurguje zai ce ina waje, Allah sa mu dace.
Amin. To ina ganin zan ma tashi.
Allah tabbatar da muka kusa ka daidai.
Zan ma tashi Malam Anwar saboda dama na ganka ne kuma lokacin sallah ya.
Eh, ba da wasa. Eh, kai ƙoƙari, Allah saka da alheri. Kai ga ka fi saƙon da fara kasa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallahu khairan.
Amin, nagode.
Amin, amin, amin.
Amin, nagode, nagode. To ƴan uwa masu albarka, kun ga an tada sallah. Da haka nan zan tsaya. Kamar yadda nake faɗi, wato ita wannan kalmar ba a rasa waɗansu jahilai da suka yi ƙoƙarin kafirta shi ma shi wanda ya faɗi wannan kalmar, duk da yake wani ya zo ya ce Malam Musa ne. Kuma shi yasa muka ba da shawara, wato yanda jahilai suka shigo filin da'awa, dole da malama da ɗalibai sai kuna kiyayewa gurin amfani da al'alfazul mujmala. Wala wani wannan zai ɗauka ya kafirta ka yanzu yanzu, wani wannan zai ɗauka ya kama. Kamar yadda kuma na ce wato su malama abin da suke dubawa haƙa'iq ba alfaz ba. Shi yasa to dole sai an tashi an je an yi karatu an fahimci manhajin Ahlus sunna. Allah ya ɗora mu kan daidai duka. Nake cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.